Da za a daina ba da bara ga waɗannan masu barace-baracen na titi, a fara bawa waɗanda suka yunƙura, wallahi da ya rage adadin sun nemi sana'a. Idan ka zo ka taho da mota ka ga yu masu bara, sai ka sauke glass ɗinka, sai ka ce, "Ku matsa, ku matsa." Daga can gefe sai ka hango wani gurgu yana riƙe da wiper ko yana riƙe da cajar waya ko kuma USB da wane ne yana siyarwa, sai ka kira shi, sai ka ce, "Zo malam, da kake siyarwa, jarin ka nawa ne?" Ce jarin sa ai 17,000 ne. Ɗauko ₦50,000 ka ce je ka ƙara jari. Ka yi haka so biyar, so 10, za ka ga cewa adadin masu siyar da cajin waya da yin sana'a sun ƙaru akan adadin masu neman na banza. Amma idan ga mai ƙoƙari yana yi, ya zo yana, "Alhaji, ga silifas," ɗan talla ne, ba wani abu ba, talla yake yi, ɗan rage abin da zai, in ka ki siya ma zai je ya tsallaka gidajen mutane ya samu na abin da zai yi. Amma in kai supporting ɗin shi, ya fi ko ka sai kayansa ko kuma ka bashi kyauta, ya ƙara jari, sama da waɗannan 'yan neman na banza suna kewayawa. Duk wanda ya ga yana tallan kaya sun wuni, wannan yana talla, wannan ya wuni ya bara, da aka je balance, mai talla ya samu ribar gaba ɗaya da ya samu 2,500, mai bara ya samu 8,500. Dan Allah, me muke promoting? Bara ko a neman na kai? Neman na kai. So mu canja approach. Idan an ce wai a bayar, ba fa wai sadakar da zaka bayar sai ka ba masu bara ba. I discourage ka ba wa masu bara, mutukar akwai masu neman na kansu. Musulunci ya kwaɗaitar da a nemi na kai, ya kuma ya hane ga yin roƙo da neman na banza, in ba ga wanda ya zamar masa dole ba, kuma shi ma ɗan ƙanƙanin lokaci, ba a ɗauke shi a matsayin sana'a ba. Suna da muhimmanci mu canje wannan. Ai idan ka taho kana tafiya a mota, in zaka bayar, nemi wanda zai ci gaba da nema ya haɓaka, sai mai bara yayi.